Sannan annabin nan an rubuta a Taura laisa bi fazzin, ba mai mummunan hali ba ne, wala galizin, ba mai cikin zuciya ba ne, wala sahabin, ba mai yawan kururuwa ba ne, fil aswaqi, a cikin kasuwanni, wala yadfa'u bis sayyi'ati sayyi'ata, baya tunkuɗe mummuna da mummuna, ma'ana in an masa mummuna bai sakawa da muni, walakin ya afu, amma in an masa mummunan yana afuwa, wa ya gafiru, ya gafara. Du'a a Taura aka rubuta wannan sama. Walan ya qabila Allah, Allah ba zai karɓi rayuwarsa ba, hatta yuqima bihi millata al-awja, sai da addini karkatacce da zuwan Annabi Muhammad, da an ya kulu, shine su ce la ilaha illallah, ba abin bautawa na haƙƙin a bauta masa sai Allah. Wa yabtagu bihi ayunan, zai buɗe idan duna da shi, umyan, makafi, wa azanan, da kunni sun kurame, wa kuluban, da zuciya wal rufaffe, kamar yadda zuciyan kaga ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am. To annabi zai kawo da idan makaho ya zama mai gani, kullum kurma ya zama mai ji, zuciya rufaffe ya zama buɗaɗɗe. Wa zikira, an kuma ambata ga ruwayan Abdullahi bin Salami wa Ka'abil Akhbari fi ba'ali, a cikin sashen turuqihi, hanyoyin hadisi, an Ibn Ishaqa, daga ɗan Ishaqa, wala sakhibin, can ya ce sahabin, nan ya ce a nace ruwayan wala sakhibin, ba mai kururuwa ba ne, fil aswaqi, a cikin kasuwanni, wala mutazayyinin, ba mai ado ba ne da alfasha, wala qawwalin, ba yawan mai gangano ba ne lil khana, ga alfasha ne. Usaddidu li kulli jamilin, yana katartar da dukkan abin da yake mai kyau, wato duk abin da zai faɗa sai ya daidaita shi ya zama mai kyau. Ya wa ahabu lahu kullu khuluqin jamilin. Sannan Allah ya ce ina bashi dukkan ɗabi'a na karamci da gare shi, don Allah ya sa a rubuta a Taura. Wa aj'alu sakinata, zan sanya natsuwa, libasahu, tufafin wannan annabi Muhammadu. Wal birra, zan sanya alkhairi, shi'arahu, shine taguwansa. Wa taqwa, tsoron Allah, lamirahu, shine zuciyarsa. Wal hikmata, hikima, maqulahu, shine abin fahimtarsa. Wasirka wal wafa'a ɗabi'atahu, zan sanya kuma gaskiya da cika alkawari ya zan ɗabi'arsa. Wal afwa wal ma'rifa wal zan sanya afuwa da ya sanin ya kamata ɗabi'unsa. Wal adala, zan sanya adalci, siratahu, ɗabi'arsa. Wal haqa, gaskiya, shari'atahu, shari'arsa. Wal huda, shari'a, imamahu, shine jagoransa. Wal islamu, musulunci, millatahu, shine addininsa. Sannan wa Ahmadu ismuhu, sunansa Ahmadu. To Allah ya rubuta wannan sifofi a cikin Attaura ga Annabi Muhammad. Wudi bihi ba'd lalatin, ina shiryar da mutane da shi bayan sun bace. Wa u'allimu bihi ba'da jahalati, ina sanar da mutane da zuwan annabi bayan jahilci. Wa rafa'u bihi, zan ɗaukaka waɗansu da shi, ba da hamalati, bayan humuli, ma'ana bayan kaskanci. Wa usammi bihi ba'da nukrati, ana ambatona da shi bayan na kira, ba da nukrati, bayan na kira. Wa ukassiru, ina yawaitawa, bihi, da shi, ba'da qillati, bayan karanci. Wa uguni, ina wadatawa, bihi, da samuwar annabi, ba'da ailati, bayan talauci. Wa ajma'u, ina tarawa, bihi, da shi, ba'da furqati, bayan rabuwa. Wa u'allifu, ina tara, baina qulubin, tsakanin zuciyoyi, mukhtalifatin, masu saɓani, bihi, da shi. Wa ahwa'in, da soye-soyen zuciya, mutashattita, da masu bambanta. Wa umamin, da al'ummomi, mutafarriqatin, masu rarraba. Sanya al'umma Al'umma su ne fiyayyun al'umma da aka fitar a cikin mutane. Wannan ruwaya.